Wata addu'a mai girma wanda aka same ta daga wajen bubba ɗan bubba, ma'ana Sayyidina Abdullahi bin Abbas, ya ce duk wanda ya biya wannan addu'an so bakwai, kuma wannan addu'an ana biya ta ne a cikin damina, in ka biya ta so bakwai kaɗai, ba wai kullum ka dinga biyawa ba. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce Allah zai kiyaye ka, tsawa ba za ta faɗo maka ba, tsawa ba za ta faɗa ma 'ya'yanka ba, tsawa ba za ta faɗa ma matanka ko 'yan uwanka ba. Allah zai kiyaye ku saboda albarkacin manzon Allah. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce duk wanda ya biya wannan addu'an, Allah zai kiyaye ka a cikin wannan daminan, iska ba zai maka ɓanna ba. In dai gidanka na ci iska ya yayi, Allah zai kiyaye maka saboda manzon Allah. Sannan kuma ya ce duk wanda ya biya wannan kuma a wannan shekarar, in dai ruwa ne, ba zai maka ɓanna ba, a ce ya rushe maka gida, Allah zai kiyaye ka saboda matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya biya wannan addu'a kafa bakwai fa kadai, in ka biya sai kuma shekara mai zuwa, Allah zai kiyaye ka, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abdullahi bin Abbas ke cewa kai da za ka biya wannan addu'a ma kafa bakwai, ala kiyaye a ce tsawa ta faɗo maka, ya ce fansar ranka ranar tashin alkiyama yana hannuna, in ji Sayyidina Abdullahi bin Abbas. Wannan addan ita ce: subhana man yusabbihu ra'adu bihamdihi wal mala'ikatu min hifatihi. Subhana man yusabbihu ra'adu bihamdihi wal mala'ikatu min hifatihi. In ka biya kafa bakwai, Allah zai kiyaye ka da kiyayen manzon Allah. Allah ya kiyaye mu da kiyayen Annabi Muhammadu. Allah ya ɗinke rigar suturar mu saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.